A ranar 28 ga watan Yuni Iran za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, shekara ɗaya kafin yadda aka tsara, saboda mutuwar tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi, wanda ya mutu a haɗarin jirgi. Da yawan mutane za su yi mamakin cewar cikin waɗanda suka yi yunƙurin tsayawa takara har da mata guda huɗu, amma ba su tsallake matakin tantancewa ba. Ga dalilin da ya sa ba a taɓa samun mace shugabar ƙasa ba, amma wasu 'yan ƙasar ta Iran na cewa kundin tsarin mulkin ƙasar bai hana mata riƙe muƙamin ba. Kundin tsarin mulkin ƙasar Iran ya ce wajibi ne shugaban ƙasa ya zama Rijal. Rijal kalmar Larabci ce da ke ma'ana biyu a yaren Farsi. Wasu na fassara Rijal a matsayin namiji ɗan siyasa mai riko da addini, amma mata kuma na cewa a yaren Farsi, Rijal na nufin duk wani ɗan adam ɗan siyasa mai riko da addini. Ma'ana ya kamata a bar su su tsaya takara. Mace ta farko da ta ƙalubalanci wannan tunani ita ce Azam Taleghani. Tana cikin wakilai na majalisar ƙasar ta farko kuma ta tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 1997. Ta gwada yin takara a lokuta da dama har a zaɓukan shekarar 2015 da 2017. An yi ta labari game da ita lokacin da ta isa wajen yin rajista tare da taimakon ƙarfen dogarawa. Ta rasu a shekara ta 2019. Bayan ita, wasu mata sun gwada tsayawa takarar shugaban ƙasa, ciki har da Zahra Shojaei. A shekarar 2021 ta ce burinta ba shine ta tsaya takarar shugaban ƙasa ba, amma tana son tilasta majalisar shura ta fito ta faɗi cewa Rijal na nufin maza. A lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2021, mata biyu suka fito yaƙi neman zaɓe, amma babu mace ko ɗaya da aka zaɓa. A wannan karan an fito da mata har guda huɗu: Zuhura Elahian, Hamida Zarabadi, Hajar Charani da kuma Rafat Bayat. Amma a wannan karan ma majalisar shura bata amince da su ba, don haka ba za su iya yin takarar ba.
تعریف.
Maryam Ibrahim Vat ta yi rajistar zama 'yar takara a shekara ta 2017. Ta yi tunanin gwamnatin musulunci ta ƙasar ba za ta taɓa bar mace ta yi takarar shugaban ƙasa ba, kuma kalmar Rijal za ta ci gaba da kasancewa mai rikitarwa a kundin tsarin mulkin ƙasar. A watan Mayun shekarar 2024, mai magana da ya majalisar shura ya ce da kundin tsarin mulki muke dogaro.
Our basis is the constitution.
Ba magana ce ta jinsi ba, saboda haka duk wanda ya cika sharuɗan zai iya fitowa.
It doesn't pertain to gender, so anyone who meets the conditions can register.
Saura kuma hurumin majalisar shura ne.
The rest is up to the council members.
Hakan ya nuna cewa babu wani tanadin kundin tsarin mulki da ya hana zaɓen mata. Amma ita majalisar shura ce kawai ke cire matan a lokacin tantancewa. Jagoran addini da kanshi ne ke zaɓen 'yan majalisar shura, saboda haka yana da ƙarfin faɗa aji. Saboda haka, matuƙar majalisar shura bata fara baiwa mata dama ba ko kuma aka kawo gagarumin sauyi, babu alamun cewa mata za su iya tasiri a zaɓen ƙasar a nan kusa.